Na zo gare ku yara, ‘yan yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. Zikon waƙa ba ruwana, ko kun binne ban gani ba, ko iya haka ai na yi suna. Makiyayi ne gaskiya, tun da kusan zan iya cewa ina kiwo, ina kiwon abin da ya shafi tun daga kan tsuntsaye har abin da ya shafi dabbobi, wanda zan iya ce maka tun ina yaro ma kiwo yana ɗaya daga cikin abubuwan da na fara samun taro da sisi a cikinsa.
Taurarin Himma.
Sunana Anas Abdulsalam Ahmad, wanda aka fi sani da AA Ziko, mawaƙi, makaɗi kuma producer a masana'antar Kannywood. Eh to, na shiga harkar masana'antar Kannywood ne tun daga lokacin da zan iya cewa harkar ƙuruciya, ka san mutum yana da irin ra'ayin ko sha'awar ya zama kaza. Duk da dai da farko dai da na yi tunanin harkar ƙwallon ƙafa zan samu abinci, domin sunana ma da kaji ana cewa Ziko, na samu wancan Zikon ne ta dalilin harkar ƙwallon ƙafa. To kuma sai daga baya Allah ya riga ya sa muna da abinci a cikin wannan harka ta waƙa da kuma shirye-shirye na abin da ya shafi fina-finai. Eh to, a shi kiɗa ka san dalilin waƙoƙina ne yasa kawai na yi, domin da farko ban ɗauke shi a matsayin wani sana'a ba, kawai dai irin waƙoƙinka a lokacin da muka fara waƙa, idan kana so ka samu waƙa mai kyau yana da kyau a ce ka samu kiɗa mai kyau. To a wancan lokutan muna samun matsaloli da producers ɗin, in ka zo kai gabas da su, su kuma sai su mai da kai kudu. Wannan dalilin yasa na shiga na ce ni ma ya kamata in iya domin harkar tawa waƙoƙin. Da kuma na iya, sai mutane suka ce ban kuma isa ni kaɗai na dinga yi wa waƙoƙina ba, ni ma su ma suna da kyau in zo in dinga ba su gudunmawa. Wannan shine dalili. Eh, waƙar da wanda zan iya cewa ita ce bakan damiya ita ce waƙar Yara Manyan Gobe. Wannan waƙa ita ce bakan damiya ta. Na zo gare ku yara, ‘yan yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe.
Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. In yara ku yo tarbiyya gun iyayenmu, domin kun san dukkan nauyin suna kanmu.
Mu dinga yi masu biyayya. Wannan haka yake, Ziko.
Dan ilimi, tarbiyya da abinci sun ba mu, kuma sun jajirce domin share kukanmu.
Tun muna ƙananu. Ƙwarai da gaske.
Don haka na yi kira gun yaran makannanmu, ku kasance kun kare haƙƙin iyayenmu.
Wayo. Domin samun makoma ta gari.
Yara ku je makaranta, ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe.
Biyayya miyo ga iyaye za su cece mu. Ku gane iyaye tarbiyya suke ba mu. Hanya suke nema kyakkyawa su sanya mu. Kuma kullum buri na su biyan bukatunmu. Kullum kullum su buri na su kallon mu. Domin ƙauna da suke nuni a kan kanmu. Ziko ina yi muku nuni, ƙaunar su ku inganta. Na zo gare ku yara, ‘yan yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe da manyan gobe. Shi ne da waƙa take. Eh, abin da ya sa na yi wannan waƙa shi ne na yi waƙan ne saboda ita waƙa idan ka yi waƙa ta faɗakarwa, waƙa ce wadda za ta kasance kamar sadakatul jariya, waƙa ce wadda za ta ci gaba da gudana iya tsawon ƙarshen rayuwarka ma, ko bayan baka nan za a iya playing ɗinta kuma za ka samu reward, ma'ana za ka samu wani tagomashi a wajen Allah. Kuma ita wannan waƙa ce wadda na yi ta akan yara su je makaranta kuma su bi iyaye. Na san dukkanin ɗa na gari zai so a ce ya yi waɗannan abubuwan da na faɗa. Eh, akwai wata waƙa mai suna 'Yar Fulani, ita ma waƙa ce wadda zan iya cewa ita ma ta yi shuhura, mutane sun san ta. Eh, wannan waƙa ita ce waƙar 'Yar Fulani, kuma yadda ake yin wannan waƙa shine: Yalale yalale 'yar Fulani, yalale 'yar Fulani, yalale yalale 'yar Fulani, yalale 'yar Fulani.
Soyayyar ki ta tsumani, ‘yar asali ɗiyar Fulani, mai kyan hali da kyan kamanni, ta iya magana cikin tunani, ga iya wanka na ke cire ni, tafiya ta salo akan ma'auni, a cikin girma nake nufi ni, kun ji ‘yar asali ɗiyar Fulani. Shi ne da wannan waƙa take. Eh, ni kusan ɗan music industry ne, tunda zan iya cewa wancan ɓangaren na producing, ɗan leƙawa ne producing akan wani series da na yi. Wannan shine abin da ya shiga da ni cikin film industry.
Hali na sada zumunci, Allah ce kan burina, na yi aure na raya sunna, sunnar abban nana, manzo na ya ikiwana. Zuciya ta nuni, babu ke ba daɗi. Zama gida na so mai daɗi, zama na so yana sanya nishaɗi, har kai ta takun faɗi, sannan ka dinga zumuɗi. Kullum kana ta nishaɗi, kuma babu faɗa a tsakani. Mu kara fanni-fanni, zama miyo da tunani. Tsakanin mu ba na sirri, zaman mu mi alkhairi. Zuciya ta nuni, babu ke ba daɗi.
La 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 la.
Hayya.
La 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 la.
Hayya.
Eh, da yake fim ne wanda shi ma na nuna mahimmanci ne na baiwa a waɗanda suka taka rawa a cikin fina-finan a shi wannan series ɗin, akwai mawaƙi Sadi Sidi Sharifai, sannan akwai Tijjani Faraga, akwai Sahir Abdul, wato Malam Ali na kwana 90, sannan akwai irin su Safiya Kishiya, akwai jarumai da yawa, akwai marigayi Garba SK, sannan akwai Horo Ɗan Mama, sannan akwai jarumai da yawa, saboda na yi casting ɗin mutum sama da ƙwaya 50 kuma fitattun jarumai da masu tasowa a cikin wannan series na Rayuwa da Tarko.
Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni.
Allah ko kowa ya san gaskiya, sai dai son zuciya yana shiga nan.
Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren 'yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka, sai dai ta canja uba, ba dai ni ba.
Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta.
Ke matata ce, kuma dole ra'ayi na zaki.
Rayuwa da Tarko.
Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras?
A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana ƙoƙarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar hannu ta kafinta.
Kekiya na samu wallahi sai na ji gaba ɗaya ta shiga raina.
In ka auro ta ina zaka aje ta?
Ban gane ba, ni a ina nake?
A wannan kangon zaka aje.
Au kango ne?
Rayuwar Tarko.
A yi fatan ba wata matsala ko?
Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya ne wallahi, zan je gurin Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon? Yarinya yar kululluɓa yar wasan kwaikwayo.
Eh ita, kana kallon fim ɗinta ne?
Sosai ma kuwa.
Rayuwar Tarko.
Me yake faruwa? Ka gane? Wani Alaji ne ko mafarauci ne yake buƙatar wani zomo.
Idan laki wa mutane shi guda Allah. Babban laki a nan gurin.
Eh, bayan wannan fim ɗin na Rayuwar Tarko, ko in ce wannan series na Rayuwar Tarko, akwai wani wanda na fara ɗorawa wanda zan ana cikin yin shirye-shiryen ayyukansa. Eh, ina da aure. Eh, a normal abinci kusan zan iya cewa na fi son irin tuwo da kuma shinkafa jollof, shine abin da na fi so. Ban taɓa yin noma ba, kuma ina da sha'awa dai nan gaba insha Allah na ga na samu ƙatuwar gona ina noma a matsayina ni ma an zama ɗaya daga cikin masu bada gudunmawa a wannan harka ko kuma a cikin wannan sana'a ta noma.
A kiwo ni makiyayi ne gaskiya, tunda kusan zan iya cewa ina kiwo. Ina kiwon abin da ya shafi tun daga kan tsuntsaye har abin da ya shafi dabbobi, wanda zan iya ce maka tun ina yaro ma kiwo yana ɗaya daga cikin abubuwan da na fara samun taro da sisi a cikinsa. Eh, a cikin harkar waƙa, dalilin waƙa na je ƙasa, kamar zan iya cewa na je Nijar, wanda ita ce ƙasar da na iya ƙetarawa na je a dalilin waƙa. Na farko ka ga na shaƙu da Sadi Sidi Sharifai, sannan na shaƙu da Kamalu Garai Garai, na shaƙu da irin su TK Adam, na shaƙu da irin su ga mawaƙa nan dai daban-daban haka waɗanda zan iya cewa daga kan tun da ka gani bayan harkar waƙa ni producer ne, kusan irin su Usainin Danko, Umar M Sharif, Nura M Inuwa, duk waɗannan mutane na ne, abokanai na ne yawancinsu. Eh, gaskiya a yanzu a cikin waƙoƙin da na yi waɗanda suke ludayensu yake kan dawo, waɗansu kuma suke ƙoƙarin fita, akwai waƙar Wanda Ya So Ka Kaso Shi, sannan akwai kuma Kyakkyawar Yarinya. Duk waɗannan waƙoƙi ne wanda suke ganiyar su. Duka ina ji da su, amma bari in rera maka Kyakkyawar Yarinya saboda akwai wani baiti da yake burge ni a cikin waƙar, yadda ake cewa: kyakkyawar yarinya mai kyawun halayya, 'yan mata sai da ke ni zan yi tarayya. Shine da wannan waƙa take ta Kyakkyawar Yarinya. Abin da ya sa ni wannan waƙa ta 'Yan Madara, zan iya ce maka wata yarinya na yawa a wancan lokacin. Shine yasa abin da ya sa ni waƙa 'Yan Madara. 'Yar madara, mimi 'yar madara, 'yar madara, yarinya 'yar madara, 'yar madara, mimi 'yar madara, 'yar madara, yarinya 'yar madara. Eh, batun album, gaskiya ban yi album ba, yawanci waƙoƙi na single single nake saki. A cikin kuma single single ɗin da na saki, na saki waƙoƙi daban-daban, sai dai kuma na yi bidiyo na waƙoƙi su ma daban-daban. Akwai waƙar Zinariya na mata bidiyo, akwai waƙar Wayyo Ummi, ma'ana Ummi Kin Shiga Zuciya, ita ma na mata bidiyo, akwai waƙar Na Zamo Zaki, ita ma na yi mata bidiyo, da dai sauran waƙoƙi haka. Eh, shawarar da zan ba su shine a koda yaushe ni ina gaya musu cewa su lura da harshe. Ka kasance duk abin da za ka faɗa da harshenka ka faɗa alkhairi, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa alkhairi ma ko kai shiru, falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisi ne ingantacce. Saboda haka mu dinga amfani da harshen mu wajen yaɗa alkhairi. Kada misali kaga kana waƙa ka ce bari kawai tunda ina jin ƙuruciya komai ya zo maka ranka ka faɗa. Ka dinga in tantance me zan faɗa, me abin da ba zan faɗa ba. Wannan shine abin da zan faɗa musu insha Allah. Eh, to da waƙar Wanda Ya So Ka Kaso Shi zan rufe. Akwai wani guri da nake cewa, yarinya mene nufinki, menene ra'ayinki? Ita kuma sai ta ce aure ne in an kai shi to za a shiga ɗaki. Sai ce soyayya ƙauna farin ciki ne shakurminki. Sai ta ce na gane shi lokaci aboki ne gun aiki. In za a yi soyayya sai an ajiye kunya, kuma ba a jayayya don kar a yi kokayya.